Ya Ganiyu shi kuma sunan Allah ne wanda ake amfani da shi ta fannin jalabi. Idan kana so Allah ya sa maka albarka a cikin kasuwancinka, Allah ya dinga turo maka jama'an da baka taɓa tunani ba. Wato sirrin ajaibu ne haɗe da farin jini gurin maza da mata, yara da manya, kai musamman 'yan mata. Tunda manzo Allah ya ce idan kana so ka gane mutum akwai ɗaukaka a rayuwansa, ka duba wanda ƙananan yara suke son sa da 'yan mata. To wannan sirri na Ya Ganiyu ana karanta shi ne kafa 1000 kullum. In dai kana karantawa, Allah sai ya sa albarka a kasuwancinka. Wallahi sai ka rinka samun manya-manyan kuɗaɗe wanda kai kanka baka taɓa zata ba. Saboda irin waɗannan asirarin su ne kaɗai ya rage mana a wannan zamanin. In dai ka fake da ilahiya, wallahi jama'a suna shiga kunci ne, kai kuma za a ga kana jin daɗi, kana ƙiba. Amma idan har ka fake da al'umma, wai shugaban ƙasa wane kaza kaza ne zai yi, to an dinga zama guri ɗaya kenan. Domin Allah shine kaɗai mai azurtawa. To ga hanya wanda Allah ya bamu ta hannun Annabi Muhammadu. Ko da a ce baka yarda da ni ba, ka jaraba ka gani. Sirri ne wanda ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.